A zahirin gaskiya, mu al'ummar Hausawa akwai abubuwa da yawa waɗanda an riga da an bar mu a baya, sannan kuma akwai kuskure da yawa da muke waɗanda suke hana mu yin nasara a harkokinmu na YouTube da sauran harkoki da yawa na duniya baki ɗaya. Amma yanzu mun kasancewar muna yin bayanin mu ne ko kuma muna gudanar da abubuwan mu ne dangane da harkar YouTube, ko kuma in ce muna kawo bidiyoyi ne a wannan channel dangane da harkar YouTube. A yau insha Allah a cikin wannan bidiyo zan mana bayani akan hanyoyin da zaka bi ka shahara a harkar YouTube, domin sau tari mutane da yawa suna yin ganganci ya zama da cewa sun fara harkar YouTube, suna gudanar da harkar YouTube, amma akwai abubuwa da yawa waɗanda suke yi wanda duk yadda channel ɗinsu ta kai ga samun subscribers ko kuma samun viewers, ba za ta taɓa shahara ba, domin kuwa ba sa yin abubuwan da channel ɗin za ta shahara. Kawai suna yin abubuwa ne kai tsaye, ba sa tunanin me ya kamata su yi, me ya kamata kar su yi a channel ɗinsu. Kawai suna yin abubuwa ne, duk abin da mutum ya ga dama sai ya ɗora a channel ɗinsa, ko kuma sai ya sa a channel ɗinsa, ko kuma yake yin abubuwan waɗanda ba ma su yake yi ba, ma'ana ba shi yake gudanar da su ba, kawai yana yi ne yana ɗorawa. Wanda kawai muna gudanar da harkokinmu ne a YouTube, kawai buƙatar mu shine ya za a yi mu samu kuɗi, ba wai ya za a yi mu shahara ba. Ita kuma harkar samun kuɗi, musamman ta irin networking ɗin nan, tafi ƙarfi a fannin a ce ka shahara, madadin a ce kawai kana samun kuɗin amma baka shahara ba. Domin idan ya zama da cewa ka shahara, duk lokacin da ko da a ce matsala ka samu a channel ɗin taka, kana buɗe wata zaka ga ka samu subscribe, zaka samu mabiya, saboda mutanen nan sun san ka, sun san ka da aikin ka, sun san me kake gudanarwa a channel ɗinka. Saboda haka ko da a ce ka samu matsala ko rufe channel ɗin akai, baka da matsala, insha Allah a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zaka dawo da channel ɗinka, ko kuma in ce zaka ƙirƙiri sabuwar channel, kowa da kowa da yake bibiyar ka a channel ɗinka zai dawo ya ci gaba da bibiyar ka, kasancewar dama ya san ka, ya san me kake gudanarwa, kuma akan wannan abin ka shahara. Saboda haka duk lokacin da yake buƙatar abubuwan ka zai searching, wanda idan ka buɗe sabuwar channel zai ga wannan channel ɗin, ko kuma kasancewar bai ga wancan tsohuwar channel ɗin ba, ta yiwu yana da wasu contact naka, zai iya tambayar ka cewar ya ji shiru ko kuma ya baya ganin ka a YouTube. Kai kuma zaka iya masa bayani akan cewa channel ɗinka ce ta samu matsala, wanda finally zaka ce masa ka buɗe sabuwar channel. Kuma kasancewar idan ya zama cewa kana yin abubuwa wanda zaka shahara, mutane za su buƙaci kasancewa da kai, ko kuma za su buƙaci wasu contact naka da wasu hanyoyi da za su dinga tuntuɓar ka, wanda ko da a ce wata matsalar ka samu aka rufe channel ɗin taka, ko kuma channel ɗin taka ta samu matsala, ko kuma wani abu da ya faru, za su tuntuɓe ka, za su maka tambaya, kuma za su maka magana akan cewar menene ya faru, wanda finally zaka ba su amsa, kuma za su ci gaba da bibiyar ka. Zai zama na cewa ko da yaushe suna bibiyar ka, kasancewar shahara kai a wannan abu, ba wai kawai kana yin abun ne sa ranka ba, wanda kawai kai buƙatar ka shine kai nasara ka fara samun kuɗi ba. A bidiyon mu na yau insha Allah za mu yi muku bayani akan yadda zaka shahara, hanyoyin da zaka bi ka shahara cikin sauƙi, hanyoyin da zaka bi kai nasara a YouTube cikin sauƙi. Duka za mu yi muku bayanin su a cikin wannan bidiyo insha Allah. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Hanyoyin shahara a kowane irin social media ma hanyoyi ne masu sauƙi, amma mu yanzu za mu yi muku bayani akan YouTube, saboda mu muna gudanar da abubuwan mu ne akan YouTube. Hanya ta farko da zaka bi ka shahara a YouTube ita ce: da fari dole zaka kasance ka tsaida maudu'i guda ɗaya wanda kake gudanarwa a channel ɗinka, wanda ko da yaushe idan mutum ya zo shi da wannan maudu'in zai ganka, wannan abun kake gudanarwa. Ba wai ka dinga kama kama, ka ɗauko wancan ka sa, ka ɗauko wancan ka sa, ka ɗauko wancan ka sa ba. Za ku ga akwai channel da yawa wanda sun samu subscribe, suna da tarin subscribe da yawa, amma kasancewar ba abu ɗaya suke ba, ba abu ɗaya aka san su da shi ba, ko da a ce channel ɗin ta samu matsala, ba wanda zai sake tunaninta, domin ba a san su ba. Kawai dai an san kawai ana bibiyar channel ɗin ne, suna ɗan ɗaɗɗora wasu abubuwa wanda mutane suke so, amma kuma ba maudu'i ɗaya bane. Saboda haka ba a tantance me suke ɗorawa ba. Saboda haka babu wanda zai bibiye su akan ga abin da suke ɗorawa kawai a channel ɗin tasu saboda shi yake bibiyar su. Babu wannan, saboda ba abu ɗaya suke ɗorawa ba, suna ɗaɗɗora abubuwa ne da yawa, wanda finally zai sa ba za su shahara ba. Ko da a ce suna samun kuɗi sosai sosai, amma maganar shahara dai babu, domin kuwa ba su yi abubuwan da za su shahara, ko kuma ba su yi abubuwan da mutane za su san su, ko kuma za su neme su, ko kuma za su dinga bibiyar su a matsayin saboda wannan abin suke bibiyar su ba. Misali, akwai channel ɗin da zaka gani sun samu subscribe da yawa, amma kuma sai kaga abubuwan da suke ɗorawa, misali zaka ga sun ɗora waƙoƙi na Hausa, wanda mabiya waƙoƙin Hausa za su zo su bibiya. Sai su zo su ɗora labarai kuma na Hausa, wanda mabiya labarai ko kuma manema labarai na Hausa za su zo su bibiya. Sai kuma kaga sun je sun ɗauko abubuwan da suka shafi ƙwallon ƙafa, nan ma sun zo sun ɗora, ko kuma abubuwan da suka shafi dai abubuwa da suke faruwa a duniya ko wani abu da ya makamancin haka, ko kuma kaga sun zo sun ɗora comedy, comedy ma ba nasu ba, su ɗauko wancan, su ɗauko wancan sa. Hakan zai sa ba za su yi suna ba, domin ba akan maudu'i ɗaya suke tafiya ba, kuma abin da suke gudanarwa asali ma ba wai nasu bane, kawai suna haɗe haɗe ne na mutane suna ɗorawa. Saboda haka ba za su yi suna ba.
Ba mutane ba za su san su ba, ba za ma a san su ba, balle har a kai matakin da za a fara neman wasu contact nasu da za a ke tuntuɓa su, ta yadda ko da a ce sun samu wata matsala za a dawo a ci gaba da bibiyar su ba. Saboda haka idan a yau aka rufe wannan channel din, zai zama na cewa an manta da shafinta, an manta da babunta, domin babu wanda ma zai zo ya searching akan wannan channel din, domin mutane ba su ma riƙe sunan channel din ba, kasancewar ba wai abubuwa take dorawa wanda za ta shahara ba. Amma idan ya zama na cewa ka mallaki maudu'i naka na kanka wanda kake gudanarwa a channel ɗinka, misali a ce kawai comedy kake yi, zallar comedy, zaka ga duk wanda suke comedy ya zama na cewa zallar comedy suke yi, zaka ga finally sun zo sun shahara, saboda akan wannan comedy aka san, saboda haka akan sa za a dinga bibiyar su. Idan ya zama na cewa kana gudanar da wani abu ne ba comedy ba, misali kana gudanar da abubuwan da suka shafi harkar irin ƙwallon kafa kawai haka, zallar abubuwan da suka shafi ƙwallon kafa kake kawowa, mutane za su san ka akan wannan abun, kuma akan sa za su dinga bibiyar ka. Saboda haka ko da yaushe za su iya searching da sunan channel ɗinka ka, ko da a ce ka samu matsala ko kuma dai wani abu makamancin haka. Misali ko labari za a bayan naka, za a iya cewa channel kaza wanda suke gudanar da kaza. Amma idan ya zama na cewa ba abu ɗaya kake gudanarwa, za a iya cewa channel kaza, amma kuma zai yi wuya a ce maka wai waɗanda suke gudanar da abu kaza. Saboda haka idan aka yi searching akan wannan channel ɗin, misali in na baiwa abokina na ce channel kaza, ko ya je searching, to a channel ɗin ba a san me ake gudanarwa ba. Za ta iya yiwuwa ya searching ya ga wasu channel ɗin kala daban-daban, kuma duk sunansu ɗaya. Saboda haka a ciki bai san wacce zai ware ba, domin bai san me ake yi a cikin wannan channel ɗin ba. Saboda haka duk wacce ya buɗa ko me ya gani, zai yi tunanin kawai ita ce, kasancewar babu wani maudu'i tsayayye da ake gudanarwa a wannan channel ɗin. Amma idan ya zama na cewa ka riƙi maudu'i guda ɗaya wanda kawai shi kake gudanarwa a channel ɗin taka, wanda yanzu bari na yi muku misali da wata channel mai suna Mr President. Wannan channel ce wacce take gudanar da abubuwa na irin comedy interview ɗin nan. Zan yi muku misali da ita yanzu. Wanda kamar yadda kuke gani, wannan ita ce channel ɗin Mr President TV, wacce kamar yadda kuke gani wannan channel ce wacce ake gudanar da abubuwan da suka shafi interview comedy. Waɗannan su ne bidiyoyin kawai irin interview comedy ɗin nan yake gabatarwa a channel ɗinsa. To abin da yasa zan muku misali da ita shine, a kwanakin baya channel ɗin tasa ta kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ta, amma kuma kasancewar yana amfani da ɗan bidiyoyin wasu, sai ya zama cewa an ɗan bashi matsala a channel ɗin tasa, ya zama cewa kamfanin YouTube sun ki karɓar wannan channel ɗin. Kuma gashi ya samu views, yana samun views, yana samun subscribers da yawa, wanda finally dole sai haƙura da wannan channel ɗin, duk da cewar bai daina ɗora abubuwa ba. Abin da yasa dai bai daina ɗora waɗannan abubuwa ba, dalilin anan shine yana samun tallace-tallace daga wasu abubuwan, ko kuma in ce daga wasu kamfanonuwan, ko kuma daga wasu shaguna haka, ana dan bashi tallace-tallace wanda yake samun na kashewa a jiki. Wanda dalilin da yasa yake samun wannan na kashewar, dalilin kawai shine shaharar da yayi aka san shi har ake bashi tallace-tallace yake ɗora a channel ɗinsa. Dalilin kuma anan shine kasancewar abu ɗaya ya ɗauka, maudu'i ɗaya ya ɗauka yake yi a channel ɗin tasa, hakan ta sa har channel ɗin tasa ta shahara. Wanda finally kamfanin YouTube sun ƙi karɓar channel ɗin tasa. Amma kuma kun san me ya faru? Finally da ya zo ya ƙirƙiri sabuwar channel, kasancewar yana da wannan channel ɗin, nan da nan wancan channel ɗin ta ginu, saboda ko da yaushe ana searching ɗinsa, ana searching ɗin ayyukansa. Saboda haka wancan channel ɗin ma duk lokacin da aka yi searching ɗinsa, kasancewar tasa ce komai da komai, duk wasu setting da yawa wannan channel ɗin, ita ma wancan zai mata. Haka zalika duk bidiyoyin da yake ɗora wannan channel ɗin, irin su zai ke ɗora a wancan. Finally shaf shaf ya samu ita ma wancan channel ɗin ya samu subscribers da yawa. Wanda misali kamar yadda kuke gani, wannan ita ce channel ɗin tasa ta ainihi ta farko wacce yake amfani da ita, ko kuma in ce yake ɗora bidiyoyi a kanta, wacce ita ce kamfanin YouTube ɗin suka ƙi karɓa. Amma kasancewar ya shahara, da ya buɗe sabuwa, ita ma yanzu ta samu subscribers da yawa, kuma yana samun views sosai sosai a cikinta. Wadda kamar yadda kuke gani, ga sunan channel ɗin guda biyu da na yi searching ɗinsu, ga sunan guda biyu sun bayyana. Kasan ita ce sabuwar da ya buɗe, ita kuma ta saman ita ce tsohuwar da yake gudanar da abubuwansa tun tale-tale, wacce ita ma yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan ya fara ɗora mata bidiyoyi. Kuma kasancewar waccan channel ɗin da yake amfani da ita ya shahara a cikin ta, kasancewar abu ɗaya, maudu'i ɗaya ya ɗauka yake ɗora a channel ɗin tasa, hakan yasa gashi nan a nan ɗin ma an biyo shi yana samun views sosai sosai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan views daga mai 1400, 2100 wani abu, wanda dalilin hakan ba komai bane face shaharar da ya da a ce bai sanu ba, ba a san shi ba, channel ɗin tasa kawai shirme yake kawo, abubuwa daban-daban yake kawo yake ɗaɗɗorawa. To kaga da ba zai sanu ba, ba zai kai matakin da idan channel ɗinsa ta samu matsala, idan ya buɗe wata zai samu subscribers da yawa ba. Amma kasancewar ya tsaye da maudu'i ɗaya yana gudanarwa, ya tsayar kuma da suna ɗaya da yake amfani da shi a channel ɗin tasa, hakan ya sa gashi nan duk da cewar wancan channel ɗin ta samu matsala, yanzu ya buɗe sabuwa. Da a ce zai buɗe channel guda 10, kowace dole za ta shahara, kowace dole za ta samu subscribers. Saboda me? Saboda ya shahara, ya kai matakin da idan ya buƙaci mutane su daure su je su masa subscribe, kawai za su je su yi. Kuma dalilin yin subscribe ɗin shine saboda suna son ayyukansa, za su yi tunanin cewar a wannan channel ɗin da ya buɗe Irin waɗannan ayyukan ko kuma waɗanda ma suka fi su zai je yake ɗorawa a wancan channel ɗin. Wanda kaga wannan misali ne da zai nuna maka cewar tsaida maudu'i ɗaya a channel yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci a ce ka tsayar da abu ɗaya da kake gudanarwa a channel ɗinka. Sai abu na gaba da zan yi muku bayani a kansa wanda zai matuƙar taimakawa wajen shahara a YouTube, ma'ana idan kana da channel a YouTube kana so ka shahara, wannan abu na biyu da zan muku bayani a kansa yana da matuƙar muhimmanci, wanda ba komai ba ne face yin aiki mai kyau da kuma yin aiki akan lokaci. Idan ya zama na cewa ka mallaki maudu'i guda ɗaya da kake gudanarwa a channel ɗinka, to har ila abin da ake buƙata shine ya zama na cewar kana yin aiki mai kyau wanda zai ja hankalin mutane sosai sosai. Ba wai kawai ka zo ka dinga yin wannan aikin yadda ka ga dama ko yadda ranka yake so ba. A'a, za ka dinga bibiyar masu yin irin wannan aikin ne, in ma na Hausawa ko na Turawa ko na Indiyawa, ka dinga bibiyar su, ka dinga gano yadda suke gudanar da aikin su, aikin su yake kyau sosai sosai. Kai ma ka dinga zuwa kana kwatantawa, kana yin irin wannan aikin, ko da nakan bai kai nasu kyau ba, hakan zai iya taimakawa. Misali, kasancewar su Turawa ne suna da kayan aiki sosai, ko kuma Indiyawa ne, ko kuma dai wani yare ne dai daban, suna da kayan aiki sosai sosai wanda ba kai baka da shi. To idan kai kana zuwa kana jarraba irin aikin da suke yi, ko da a ce bai kai nasu kyau ba, ya zama na cewa yana yin kyau sosai sosai, hakan zai matuƙar burgewa ko kuma zai ja hankalin mutane sosai sosai su dinga bibiyar channel ɗinka, wanda hakan zai matuƙar taimakawa channel ɗinka ta suna, kasancewar ka tsaye da maudu'i ɗaya kuma a wannan maudu'in kana gudanar da abubuwa masu kyau tatattu wanda babu matsala a cikinsu, wanda hakan zai matuƙar taimakawa ka shahara sosai sosai a harkar ka ta YouTube. Bayan ka mallaki tsayayyen aiki, ma'ana tsayayyen maudu'in da zaka ke gudanarwa a channel ɗinka, haka zalika kana gudanar da abubuwa masu kyau a channel ɗinka, sai abu na gaba da ake buƙata shine ka samu tsayayyen suna guda ɗaya wanda kake amfani da shi. Kada ya zama na cewa kana amfani da wannan sunan sai ka zo ka sauya ka sako wannan sunan, kana amfani da wannan sai ka sauya ka sako wannan, wanda hakan zai sa ka kasa samun ko kuma mutane su kasa fahimtar wannan suna kake amfani da shi, wanda hakan zai sa ka samu matsala wajen shaharar ka a harkar YouTube. Saboda haka abu na gaba da ake buƙata shine zamana cewa ka samu suna guda ɗaya wanda kake amfani da shi, wanda kowa da wannan sunan zai san ka, da shi zai ke amfani wajen neman ka. Zamana cewa kuma sunan suna ne wanda ba kowa ne yake amfani da shi ba, suna ne wanda yake kawai fitaccen suna wanda kawai kai kaɗai ne ka ƙirƙire shi, ko kuma in ma akwai wani mai irin sa ya zamana cewa ko ba yarenka ba ne, ko kuma in ma yarenka ne ya zamana cewa ba wai irin mutum ne wanda ya suna sosai ba, ko kuma ba wai suna ne wanda irin ya shahara sosai a duniyan nan ba, wanda mutane da yawa sun san ga mai wannan sunan. Kawai ka ƙirƙiri wannan sunan kake amfani da shi a channel ɗinka, wanda zaka iya sa shi a sunan channel ɗinka, kuma zaka iya sa shi a suna ko inkiyar da zaka ke amfani da shi, wanda hakan zai matuƙar taimakawa ya zama laƙabinka duk inda mutane suka yi bincike ko kuma suka taho nema ko kuma bincike akan mai irin wannan sunan, ko kuma mai wanda channel ɗinsa take da alaƙa da wannan sunan, ko kuma an baiwa mutum labari akan irin wannan sunan, ko da a ce bai san ka ba, yana yin searching kawai zai ga aikin ka, wanda idan ya kalla tayo aikin ya burge shi, shi ma ya zama ɗaya daga cikin mabiyanka. Bayan ka mallaki tsayayyen maudu'i, tsayayyen suna da kuma kyakkyawan aiki, abu na gaba da kake buƙata shine ya zamana cewa bayan ka mallaki waɗannan abubuwan, idan ya zamana cewa ka ƙirƙiri channel ɗinka, ka fara waɗannan abubuwan, ka tsaye da maudu'i, ka tsaye da suna, haka zalika ka fara ayyuka masu kyau, to idan ya zamana cewa ka mallaki aiki kamar guda 10 ko guda 20 waɗanda suke ayyuka ne masu jan hankali sosai, to abu na gaba da za ka yi shine ka fara ba da talla, ma'ana ka fara tallata waɗannan abubuwan naka. Dalili kuwa a nan shine yayin da ya zama na cewa ka fara tallata waɗannan abubuwan naka, ko da a ce ba su da yawa, in dai suna da jan hankali sosai, to mutanen da suka shigo ko kuma suka bibiyo wannan abun, misali idan ya zama na cewa ka ɗau talla ka biyo wani, to waɗannan mutanen masu bibiyar wannan mutumin, kasancewar shi ya tallata musu kuma su suna bibiyarsa ne saboda sun san shi, sun yadda da aikinsa, shi kuma shi ya tallata maka wannan abun, kawai za su yadda da wannan abun, za su san cewar wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wani ma zai yi tunanin shi yake gudanar da abun, wanda finally idan ya zo ya ga ba shi yake gudanarwar ba, amma abin ya matuƙar burge shi, zai zama na cewa yana bibiyar ka ko kuma ya dawo yana bibiyar ka, zai maka subscribe, kuma duk lokacin da ka ɗora sabon aiki zai tsaya ya kalla, domin abin zai matuƙar burge shi, zai ja hankalinsa sosai. Ko da a ce aikin ba shi da yawa, idan ya zama na cewa ka ɗan tara aiki ko guda 10 ko guda 20, za ka iya amfani da wannan damar ka fara tallatawa. Ya zama na cewa ka ba da talla ta farko idan kana da aiki akalla guda 10 ko guda 20, idan ka ƙara samun wasu guda 10 ko guda 20, ka daɗa ba da talla, wanda hakan zai matuƙar, misali idan ya zama da cewa ka ba da talla a wannan channel ɗin, to idan zaka ba da talla ta gaba kuma ka samu wata channel ɗin wacce take da alaƙa da irin ayyukanka, ita ma ka ba da aiki. Haka zalika idan zaka ƙara ba da wata tallar, wanda cikin ɗan ƙanƙanin lokacin insha Allah in dai ka bi waɗannan hanyoyin, ka bi waɗannan procedures ɗin da muka kawo maka, insha Allah cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka yi nasara a channel ɗinka, za ka kai matakin da kake buƙata, kuma za ka yi mamakin yadda mutane za su bibiye ka, za su so aikinka, kuma za ka shahara sosai da sosai akan harkar ka ta YouTube cikin sauƙi.
Sai abu na gaba da zai matuƙar taimaka maka wajen shahara akan harkar YouTube. Yayin da ya zama da cewa ka tanadi duk waɗancan abubuwan da muka faɗa maka, kuma ka fara ba da talla, ya zama da cewa ka kai matakin da mutane sun fara bibiyar ka sosai sosai. Abu na gaba da zaka yi shine kake ɗan ƙirƙirar wani abu da zaka ke haɗa wa mutane gasa. Ya zama na cewa waɗannan mabiyan naka baka bar su haka ba, duk da cewar ko da yaushe suna zuwa su kalli aikin ka, kai kuma ganin wannan gudunmawar da suke baka, ya zama na cewa kana ɗan samun wani abu, kana haɗa musu wata gasa wacce idan ka haɗa wannan gasar za su samu wani abu. Idan mutum ya zo na ɗaya, zaka ba shi kyauta kaza, in ya zo na biyu zaka ba shi kyauta kaza, in ya zo na uku zaka ba shi kyauta kaza. To a daidai wannan lokacin da ka ƙirƙiri wannan abun, ko kuma in ce kake gudanar da wannan abun, akwai waɗanda za su je su dinga baiwa abokansu labari akan cewar wannan channel ɗin taka, a wannan channel ɗin taka ga gasa kaza da ake yi. Idan mutum yana ganin zai iya ko kuma yana ganin yana da sha'awa, zai iya zuwa, wanda hakan zai matuƙar taimaka maka mutanen da suke bibiyar ka ma su dinga tallata ayyukanka, kuma duk lokacin da ka ɗora aiki za su kalla, wanda hakan zai matuƙar taimaka maka sosai sosai 100% wajen samun ƙarin mabiya. Domin kuwa duk wanda ya ji labarin irin waɗannan kyaututtukan da kake yi, kuma idan ya zama da cewa kana samun ƙaruwar samun kuɗi a channel ɗin taka, to ka dinga ƙara wannan kyautar. Idan da misali kana saka kyautar ₦10,000, to ya zama na cewa idan kana samun ninkin kuɗinka, to ka dawo ka dinga saka kyautar ₦20,000. Ya zama na cewa dai mutanen da suke bibiyar ka su ma baka bar su haka ba, kana ɗan gudanar da wasu abubuwa wanda za su matuƙar taimaka musu, wanda hakan zai sa su bibiye ka sosai sosai, su ba da hankalinsu wajen kallon ayyukanka da bibiyar ka sosai sosai, yadda za ka samu biyan buƙatar ka cikin sauƙi. Saboda haka waɗannan su ne hanyoyin da insha Allah in ka bi su za su matuƙar taimaka maka wajen samun shahara cikin sauƙi ko kuma wajen samun nasara cikin sauƙi dangane da harkar ka ta YouTube. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi mana subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.